Assalamu alaikum masu kallon mu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin shafin mun labaranmu na yau da kullum. A yau za mu kawo muku cikakken bayani kan yadda tsohon gwamnan jihar Kogi, Yahaya Bello, ya kauce wa kamu daga hukumar EFCC, wato hukumar da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Wannan labari ya ja hankali sosai, kuma akwai bayanai masu ban mamaki da suka biyo bayan wannan lamarin. Ku biyo mu domin jin cikakken labarin yadda wannan al'amari ya. A makon da ya gabata, an samu rahotanni ne da tsohon gwamnan jihar Kogi, Yahaya Bello, ya sha alwashin gujewa kamun hukumar EFCC duk da zarginsa da almundahana da cin hanci da rashawa mai yawan miliyoyin nerori. Hukumar EFCC ta yi ƙoƙarin kama shi bayan sun gajiye shi don ansa tambayoyi dangane da zarge-zargen almundahana na sama da naira biliyan 80 wanda aka ce an karkatar da shi lokacin. Bello dai bai bayyana ba lokacin da aka yi nufin kama shi, kuma wasu jami'an hukumar sun yi zargin cewa an yi amfani da dabaru daban-daban don ya guje wa kamun. Wasu rahotanni sun bayyana cewa akwai wasu manyan jami'an gwamnati da suka taimaka wajen kaucewa kamun tsohon gwamnan, wanda hakan ya jawo cece-kuce tsakanin 'yan Najeriya. Rahotanni sun kuma bayyana cewa Yahaya Bello ya amfani da tawagar tsaro da take kewaye da shi don hana hukumar EFCC damar kama shi kai tsaye. A cewar jami'an EFCC, Bello ya kaucewa wasu 'yan tawagar hukumar da suka yi ƙoƙarin kamo shi a lokacin da yake hanyar zuwa Abuja don gudanar da wasu al'amura. Tun lokacin da labarin ya fita, an samu martani daga ɓangarori daban-daban na 'yan siyasa da ma ƙungiyoyin yaƙi da cin hanci a Najeriya, waɗanda ke bayyana damuwa kan yadda masu manyan jami'an gwamnati ke kaucewa abin doka ta hanyar amfani da matsayi da ikonsu. A halin yanzu dai, hukumar EFCC tana ci gaba da bibiyar lamarin, tare da ƙoƙarin ganin an gurfanar da Yahaya Bello a gaban kotu don amsa tambayoyi dangane da zarge-zargen da ake masa. Su kallon mu, wannan shine cikakken bayani kan yadda tsohon gwamnan jihar Kogi, Yahaya Bello, ya kaucewa kamu daga hukumar EFCC. Za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari tare da kawo muku duk wani sabon labari da ya ɓulla game da wannan batu. Kada ku manta, ku danna alamar subscribe da ƙararrawa don samun wasu muhimman labaran daga labaranmu na yau da kullum. Mun gode tare da kasancewa tare da mu. Sai an jima.